Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi da muke karatun littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin na Abi Zakariya Yahya bin Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine majalisin mu na 36 a wannan yammaci na Alhamis, wanda shine 7 ga watan 8, watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1443, kuma shine 10 ga watan a wannan masallaci na makarantar Nurul Islam da ke Yan Tukwane a garin Kaduna. Muna cikin babi na 11, kuma wannan shi ne darasinmu na huɗu a babin al-mujahada. Mun zo kan hadisi na 14 a babi, kuma shi ne hadisi ya 108 a jerin hadisan da malamin ambata daga farkon littafin zuwa yau. Malam, bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الرابع عشر، عن أبي صفوان عبد الله بن بسر الأسلمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس من طال عمره وحسن عمله. رواه الترمذي وقال حديث حسن. بسر بضم الباء وبالسين المهملة.
Abdullahi an Abdullahi Abi Safwan Abdullahi bin Busr al-Aslami radiyallahu anhu. Al'amiri kenan, ko kuma wannan bawan Allah ne yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka rawaito mana hadisan shi. A sunan, game da sunan shi, Abdullahi bin Busr. Abdullahi bin Busr radiyallahu anhu. Shi da baban shi da maman shi da 'yan uwan shi duka sahabbai. To, radiyallahu anhu ma daga cikin ta abin da suka yi wa itiramin da suka yi wa Imam Nawawi, ya kamata a iya ce radiyallahu anhu ma, ba anhu ba, saboda shi da baban shi har ma da maman shi da 'yar uwarsa duka sahabbai ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Yake cewa, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, khairun nasi man tsala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafificin mutane a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine mutumin da samu tsawon rai da kyawun aiki. Allah ya ba shi tsawon rai, ya shekara 100, 100 da wani abu ma, ko 80, ko abin da ya kama da haka, kuma akan tafarki mai kyau. Yana kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yin aikin da aka ce ya yi, yana gujewa abubuwan da aka ce ya gujewa. Wannan shine mafifici a cikin mutane. Kenan tsawon rai ba matsala ba ne, ko kuma tsawon rai ba matsala ba ne idan an kyautata aiki. Akasin wannan, kamar da zuwa riwayar Tirmidhi, shine mafi munin mutane, sharrun nas kenan, mafi sharrun mutane shine wanda man tsala umruhu wa wanda kuma menene ma wannan ne lafazin, wanda rai abin nan rayuwarsa ta yi tsawo kuma da munin aiki, wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma ga munin aiki da bai kyautata ba. Me ma mahallin shahid a cikin mutum ya kai matuƙa wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi iya abin da zai yi, ya amfana da wannan rayuwar, wannan aikin da zai yi da ƙoƙarin da zai yi ya taimake shi wajen tsira a wurin Allah a ranar alƙiyama. To, duk lokacin da mutum ya samu shekarunsa suka fi na wani, Kuma akan da'a to kenan mujahada shi ta wanda bai shekarunsa bai kai nashi ba. Wal aks haka ne, wanda kuma shekarunsa suka gajarta haka aikinsa shi ma zai zama ba zai kama kafar wancan ba. To ta wannan fuskar ne Imam Nawawi ya ga dacewar ambatar wannan hadisi a cikin wannan babin. Ba rawahu Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. Wannan hadisi hasan, hadisi ne hasan kuma, sorry, hadisi ne hasan, bai ce sahihi ko hadisi ne hasan. A in yayi wannan itlaqi kamar da muka sani sun ce to yana nufin al-hasan inda jami, al-hasan al-mustalah alayhi inda ahli al-hadith. In kuma ya mai wannan gwama wanda yake hasan sahih, to wannan kuma sai ya ɗauki wancan ma'anar da ya bayani cewa idan an samu ya hadisi ne ya inganta amma kuma ya sake an sake rawaito shi ta wata fuskar, don haka sai ya gwama mashi ya ce su hasan sahihu. Da wannan kuma istilahi ne khas da yayi. Na ya ce busur bi dhammi ba wasin al-muhmala, Abdullahi bin Busr kun can da muka ambata marwacin hadisin. Wannan bawan Allah ya rasu a shekara ta a sanata 88, sanata 88 an 94 sana, ya shekara 40 abun nan 94, 94 a duniya. Wasu ma suna cewa kai shekara 100 saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a na cewa zai tsawon rai. To ana wasu suna ganin ya cika shekara 100, amma ko 94 ne ya shi ya samu ga kuma kyawun aiki, tunda sahabin annabi ne wanda su ne suka ɗauko mana wannan addinin har da muke bautar Allah da shi. Kaga sun samu wannan sifar, sun samu wannan abin da muke magana na mujahada, sun yi mujahada sun isar da wannan addinin, sannan kuma gashi suna ta samun lada. Duk lokacin da wani ya karanta, ya karɓi wannan addini, ya karanta wani abu, ya yi aiki da shi, sai sun samu lada, ko mutum ya koya su. Da haka sun yi gaba kenan. Wannan hadisin ya nuna mana tsawon amma falalar tsawon rai a rayuwa, amma idan aiki ya yi kyau. Sannan kuma kamar da muka ce, akasin wannan, idan rayuwar mutum ta yi tsawo kuma aikinsa ya muni, to sai ya zama shi kuma shi ne sharrun nas. Sharrun nas mun sa'a mun qala umruhu wa sa'a amalu. Na al-khamis ashar kenan, wato ababi an Anas.
الخامس عشر عن أنس رضي الله عنه قال: غاب عني أنس بن النضر رضي الله عنه عن قتال بدر، فقال: يا رسول الله، غبت عن أول قتال قاتلت المشركين، لئن الله أشهدني قتال المشركين ليرين الله ما أصنع.
Na'am.
فلما كان يوم أحد انكشف المسلمون، فقال: اللهم أعتذر إليك مما صنع هؤلاء، يعني أصحابه، وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء، يعني المشركين. ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ، فقال سعد بن معاذ: الجنة ورب الكعبة، إني أجد ريحها من دون أحد. قال سعد: فما استطعت يا رسول الله ما صنع. قال أنس: فوجدنا به بضعا وثمانين ضربة بالسيف، أو طعنة برمح، أو رمية بسهم، ووجدناه قد قتل ومثل به المشركون، فما عرفه أحد إلا أخته ببنانه. قال أنس: كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزلت فيه وفي أشباهه: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، إلى آخره. متفق عليه. قوله ليرين الله روي بضم الياء وكسر الراء، أي ليظهرن الله ذلك للناس، ليظهرن الله ذلك للناس. وروي بفتحها، ومعناه ظاهر، والله أعلم.
An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga Anas bin Malik Allah ya kara masa yadda, kala gaba anni Anas ibn Nadar, babba na Anas ibn Nadar ya baya nan, ya baya nan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙin kan yaƙin Badar, yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko kuma wanda yake mai daraja, wanda duk wanda suka halarci wannan yaƙin mun san darajar da Allah subhanahu wataala ya ba su. Wannan annabi na Anas ya gaba an hadhihi ghazwa al-mubarak, baya nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan yaƙin. Wannan abu sai ya dame shi, sai ya dame shi Anas ibn Nadar min qitali Badar, ko min qitali Badar, ya baya nan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙin Badar. Faqala, sai ya ɗaukan makansa yake cewa: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, jibtu an awwal qitalin qatalta al-mushrikina, ba na nan a farkon yaƙin da ka yaƙi mushrikai a cikinsa. Wannan abun bai ji daɗinsa ba, don haka ni kuma na ɗauki mataki ko na ɗaukan makaina matsaya, na yanke shawara, la inna Allah ashhadani, ko la in Allah ashhadani, idan Allah ya kai ni, in Allah ya kai ni zaka je wani yaƙi, tunda dai na yi wannan asara, in Allah ya kai ni, ya kai har ya kai ni zaka je wani yaƙi qitalar mushrikina, zaka yaƙi wasu mushrikan, la yuriyanna Allah ma asna'u, wallahi Allah sai ya bayyana wa mutane abin da zai mana, sai na yi jarumtar da kowa zai ga cewa, zai san cewa ni ba rabo, kuma na yi abin da ya kamata na yi na kare wannan addinin da isar da shi ga waɗanda ba su san shi ba. Kaga ya ɗauki wannan alƙawari, kuma azma ce, ya yi azma, hammu, ya yi hammin abin kuma har sai sammama alai, sannan ya yanke shawara har ya in aka tasammu, afuwan, ba tasammu ba, tasmim, idan mutum sammama ala shi, ma'ana ya riga ya yanke har ya yi yunkurin zai yi. Martaba ce ta ƙarshe ta niyya, ko daga hannu sai shi sai niyya, sai kuma shi al'azmu. To shi al'azmu, idan mutum niyyarsa har ta kai wannan marhalar, to ana iya ba shi lada idan aikin alheri ne bina akan wannan niyyar. In kuma aikin sharri ne, shi ma zai iya samun zunubi ko da bai yi zunubin ba, sakamakon wannan marhalar ta niyyar tashi ta kai makwara, kawai aikatawa kawai zai. Amma idan mutum niyyar shi hammu ne kawai, wannan ya zama hadithun nafsi ne, baya da hukunci. Inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat biha anfusaha ma lam takallam aw ta'mal. Allah ya yafe ma al'umma na abin da suka yi niyya, suka yi hammi, sun yi niyyar za su yi. Ma'ana mataki na farko na niyya, sun yi hammi za su yi shi, matuƙar dai ba su aikata wannan abun ba ko kuma suka furta shi, to Allah zai kama su da wannan laifin ba. Amma in ya kai matsayin azumi, mutum ya riga ya kai ƙarshe, kawai tashi zai yi aiwatar, to wannan shine wannan bawan Allah ne. Shi yasa Allah ya kira shi da ahad a cikin ayar da aka kafa hujja da ita. Shi yasa ya kira shi da ahad. Ahad kuma mun san abun da mithaq ne al-dalil wanda mutum ya kulla tare da wani, su sun riga sun kai ƙarshe, sun kai matsaya akan kaza, su ba maganar dawowa da ba. To shi ne wannan abin da wannan bawan Allah ne ya ce, idan Allah ya kai shi wani yaƙi nan gaba da annabi zai yi da mushrikai, to Allah zai fito da al'amarinsa fili. Ma'ana in ma akwai wanda yake ganin cewa rashin zuwan shi Badar tsoro ne ko kuma wani abu ne daga cikin alamar munafunci, to in Allah ya kai mu wannan gaba zai za a gani. Ko kuma la yarayanna Allah ma asna'u, wannan la yuriyanna ma'ana la yuzhiranna Allah ma asna, Allah sai zai fito da abin da zai yi. In kuma muka da fassarar da fathul abin nan aliya, la yarayanna Allah, sai ya zama Allah zai ga abin da zai yi. Ma'ana zan nuna wa Allah abin da zai yi, da cewa Allah ya riga ya san abin da mutum zai yi kafin ma mutum ya aikata. Falamma kana yawmu Uhud in kashafa almuslimun, yayin da aka je yaƙin Uhud, to wannan bawan Allah ya samu ya ji kenan shekara ta uku kenan, tunda ya rasa wancan da aka yi shekara yaƙin farko da aka yi yaƙin Badar. To a wannan yaƙin da aka zo ya halarci yaƙin, kuma sai mutane, sai musulmai suka baje.
Suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda matsalar da ta faru da kuma kowa ya san, wanda ya karanta kisa yaƙin Uhud ya sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo za su fara yaƙi ya kakkasa sahabban shi, ko an ya tsara yadda rundunar ya kamata ta kowanne ya kama matsayin wurinsa inda zai yi ba da gudunmuwarsa a tafiyar wannan yaƙi. Sai ya zaɓi wanda suka ƙware a harbi, ya ɗora su akan wani jabal, yana ɗan ƙaramin mutum ya je su za a nuna mashi shi kusa da Uhud. Sai ya ce su hau kan wannan dutsen, ana kiran shi Jabal Ruma. Sai aka kira shi da sunan wayannan maharban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa. Ya ɗora su a kai don su riƙa kula da kafiran kada su zo masu ta wannan ɓangaren. Sannan suna da wannan, yana da wannan ƙarfi na harbi da zai iya tare su daga afko musu ta wannan ɓangaren. Yake ce ba su umarni cewa ko kun ga mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, kar ku sauko. Ya ba su wannan odar, kuma a fili take, ba ta da ɗaukar wani tawili. To amma abinka da ɗan adam, sauran sahabban da suka ga an fara yaƙi, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun yi nasara akan kafiran har sun juya sun koma, su sai suka ce a ta yaƙi ya ƙare, ya kamata su sauko su tattara ganima, su fara tattara ganima. Shugaban su da aka shugabantar musu ya ce a'a, shi Abdullahi bin Jubair ya ce masu, ina da sabilu Abdullahi bin Jubair yake ce masu, kar ku kuskura ku sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mu sauka. Suka ce to me za mu tsaya ne tunda an riga an gama yaƙi, me za mu tsaya? Sai suka mai wasu daga ciki ba su mai biyayya ba, sai suka sauka. So shi kuma sai ya tsaya tunda Annabi ya bashi wannan umarnin da sauran yan ɗaiɗaiku. Khalid bin Walid yana shugabantar yaƙi abin nan rundunar kafirai a lokacin kafin musulunta sa, yana ganin wannan damar sai ya kewayo ta baya, sai ya ƙarasa wayannan sun ta ya ta ƙoƙarin abin da zai iya da wanda suka rage biyu ya gama da su, sai suka auko musulmai ta wannan ɓangaren. To an sa wahalar gaske har aka fasa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kai, aka fasa mai, aka karya mai haƙori, ba abin da ya kan shi ya cika da jini jini kawai, saboda duk sauran duk sun gudu saboda bala'i ya kai bala'i. To shine in kashafa muslimun din da yake magana, in kashafa muslimun, sai da ku irin su Abubakar da sauransu su Umar, su ne suka yi saura tare da Annabi suna kare shi da wasu daga cikin sahabbai. Sauran kuma sun fara gudu don sun ɗauka an gama da shi. To juna an ga aka ana yaƙi aka gama da shugaba, yaƙi ya ƙare. Yau to kawai sai suka gudu. Shi yasa to sai daga baya Annabi sallallahu alaihi ya fara kiran su, sai suka fara dawowa. Shine dai wannan da yake cewa in kashafa muslimun, da musulmai sai suka yayi Annabi sallallahu alaihi suka bar shi sai yan kaɗan. To da wannan bawan Allah ya ga wannan halin da musulmai suka shiga, yana mamaki ya za a yi a ce duk rinsi a gudu a bar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa Allahumma qala Allahumma a'taziru ilayka mimma sana'a haula. Ya Allah, ina kai uzuri na wurinka, Allah ka yafe mu, kar ka kama da laifin da wayannan suka yi, abokanin shi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi wannan. Kuma nan ɗabi'a ne ɗan adam, kar ka ce musu, kar ka kamar yan Shi'a suna da irin wannan abubuwan su riƙa zage mu, zage su. Wannan ɗabi'a ne na ɗan adam. Ko abu ko kai ne a wurin Allah ya san ma me zaka yi, da waya ma zaka ja. Ka roƙi Allah ma da yayi ka ba yanzu ba a lokacin ba, yana a lokacin ne ƙarshen ta kana cikin munafukai. So amma tunda Allah ya kare ka baka cikin wannan kuma da suka yi, Allah da kanshi ya ce ya yafi. Abin nan din Suratul Ali Imran da ya hakaito yake cewa wa laqad afa Allahu anhu, ko inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ko wannan da na karanta a sallah satin da ya wuce, na karanta aya ga kuma ta ɗauki.
إن الذين تولوا منكم
Innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jama'an inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Abin da yasa suka yi wannan wa shaytan ne yasa zunubi ne sakamakon abin da suka aikata wannan na saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ba su sauran ba su suka saba mashi ba, wanda suka saba mai yan kaɗan ne, amma sai ya shafi wanda ma ba su shafi, don domin shi matsalar zunubi kenan da shi hukuncin shi. Wala kan afa, sai a je ƙarshe sai ki cewa wala kan afa Allah anhu, amma dai Allah ya yafe musu. To kaga baka da kai, ba su da sauran wani yanzu kuma ya zo ya ce shi zai soke su da wannan abu. Wanda aka yi wa laifin ya ce ya yafe, kai kuma mai na ka ci. To dai shi ne yake hakaito mana a nan ke cewa ya Allah, ina kai uzuri na zuwa wurinka, kar ka kama ni da laifin abin da waɗannan suka yi, waɗannan ƴan uwa na Yani ashabu, yana nuna abokanansa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa abra'u ilayka mimma sana'a haula, kuma na yanke na gudu na koma wurinka, ba ni da wata mafaka sai gunka daga abin da waɗancan suka yi, su kuma wannan mushrikan na zuwa su farma Annabi har su fasa mai kai, su karya mai haƙori, su ji mai ciwo, har an yi tsammanin ya mutu. Har yake har yana cewa ya za a yi, ya mutanen da suka admau nabiyan, suka jin suka ma annabi su jina jina za su samu rabo, za su rabauta a wurin Allah. To amma dai da yake al'amari ne da tsakanin Allah da bawansa, kuma daga cikinsu Allah ya shirya da wasu, ga Khalid bin Walid yana ciki, su Abu Sufyan da sauran duk su suna ciki, daga baya suka musulunta kuma suka yi ayyukan da abu ayyuka na ban mamaki da ban al'ajabi a cikin a wannan addinin da isar da shi ga waɗanda ba su san shi ba. Thumma taqaddama, da yayi wannan kalmar sai ya gaba, fastaqbalahu Sa'ad ibn Mu'adh, sai Sa'ad ibn Mu'adh al-Khazraji ya sami ya haɗu da shi, ya ga ya nufi ana cikin wannan turnuku, shi kuma inda bala'i yake sai ya nufi can shi kaɗai. Sa'ad ibn Mu'adh kuma mun san shi, shi ma a matsayinsa na babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa ya tazza arshur rahmani bi mauti, har al'arshin Allah subhanahu wataala ta girgiza da rasuwarsa, tare da cewa ta kalli shekarun da ya yi a musulunci ba wani shekaru ne da yawa. Ya mutu yana da shekara 36 ne. Ya za ka ga shekarun aikin da ya yi ‘yan shekarun kaɗan ne, amma girman imanin da yadda ake samun tafawuti tsakanin imanin wannan da na wancan, so shi ne za ka yi mamaki. Har annabi yake cewa da wani mutum daga cikin bayan Allah zai kukuta daga bala'in mutuwa da magaginta, to da Sa'ad bin Mu'adh ya tsira daga wannan, saboda matsayinsa a wurin Allah da yadda Allah yake son shi. To sai wannan bawan Allah shi Sa'ad bin Mu'adh ya haɗu da Anas ibn Nadar, fa qala: ya Sa'ad ibn Mu'adh, ya Sa'ad ibn Mu'adh, aljannata bil fathi ko kuma bil dhamm, aljannata wa rabbi an-nadar, ina jin ƙanshin aljanna ce, ma'ana ina jin ƙanshin aljanna nake hangowa, na rantse da ubangijin Nadar. Sai ya rantse da ubangijin baban shi, shi mai magana. Wannan usulubi ne na rantsuwa, kuma wani matsala ba wani matsala a ciki, tun da dama ai bawa ne na Allah subhanahu wataala. Yace na rantse da ubangijin Nadar, ma'ana na rantse da ubangijin babana Nadar, ina jin ƙanshin aljanna, yanzu ina ganin aljanna ga ta nan kafin a kai Uhud, kafin ka ƙarasa Uhud ina jin ƙanshi, ina ganin aljanna a wuri. Ko kuma aljannatu wa rabbi an-nadar bidam kenan, sai zama khabar ne, ko sai zama khabar ne na mubtada'in mahdhuf, yani matlubi aljannatu, abinda nake nema fa aljanna ce, ma'ana aljanna nake nema a wannan gaba da kaga nayi. Ma'ana inni ajidu rihaha min duni Uhud, ina jin kanshin ta nan kafin ka karasa Uhud, duk da a jikin Uhud din, ana kafin in karasa Uhud din ina jin kanshin ta. Wannan kuma tana yiwa Allah subhanahu wataala ya nuna masa aljanna, ya je da shi kanshin ta a wannan yanayi. Qala Sa'ad: famastata'tu ya Rasulullahi ma sana, famastata'tu ya Rasulullahi, ko sai ban iya mai komai ba, ma'ana ban iya hana shi yin tafiya din ba, na kasa hana shi, na kasa yin, ko kuma na kasa yin irin abin da ya yi, irin jarumtar da ya nuna na tinkarar kafirai shi kadai, na kasa yin wannan jarumtakar. Kala Anas, sai shi ɗansa Anas kenan, ɗan yayansa, ɗan ɗan uwansa kenan, Anas bin Malik: Fawajadna bihi bid'an wa thamanina darbatan bisayf. Da muka je, ma'ana ya je ya ta yaƙi da su shi kaɗai, ya ta fama da su har suka gama da shi, suka kashe shi. Ya ce da muka je mun tarar da an akwai sara da suka da harbin kibiya a jikinsa 80 da yan kai.
Sara da suka 80 da yan kai, kusan ko ina a jikinsa rauni ne. Aw ta'natan bi rumhin, ko kuma suka da mashi, aw ramyatan bi sahmi, ko kuma harbi da kibiya. In ma dai kibiya ta harbe shi, ma'ana ga jini yana fita inda kibiya ta harbe shi, ko kuma inda aka soka mai mashi, ko kuma inda aka sara mashi takobi. Wa wajadnahu qad qutila, muka tarar da shi an riga an kashe shi, ya shahada. Wa mathala bihi al-mushrikun, mushrikai kuma sun yi mai musla, sun mai gunduwa gunduwa, shine ka daddasa ko sun daddasa shi saboda irin zafin bakin abun nan din kafirci. To idan ya samu dama sai ga kisan da yake yi baya da kyau. Wannan mu musulmi annabi ya hana mu wannan, ko a halin yaƙi ya hana mu a yi musla da mutum, ko duk kafircinsa in an kashe shi ya isa. So yi mai gunduwa gunduwa bai ɗaukar wata ma'ana. Wanda suke da awon yancin ɗan adam da kare haƙƙin wane ne wane ne, human rights da sauransu, in suka samu dama ko yanzu irin kisan da suke yi da musguna mutane da suke yi, kwakwalwar mutum ma ba ta iya ɗauka. Ba za ka so ma ka ji irin yadda suke wa mutane ba ko a yanzu. To amma musulunci ya hana mu irin waɗannan munanan ayyuka. Saboda gunduwa gunduwa da aka masa, fa ma arafahu ahadun, cikin danginsa da yan uwansa abokanansa da suka je ba wanda ma iya gane wannan wane ne, saboda ya riga ya canja abin nan ne shi, illa ukhtuhu bi banani, sai yar uwarsa Rubayya ita ce kawai ta iya gano ta gano shi. Shi ma ta gano shi ne ta hanyar yatsunsa, banani ko banani, ta hanyar su kawai ta gano, saboda inda ka san mutum musamman dan uwanka zaka iya gane shi ta wannan, ko da a cikin abin nan ne baka ga jikinsa ba, in dai ka gano sa zaka iya gane cewa wannan hannun wani ne. To ita ce kawai ta iya gano shi ta wannan hanya. Qala Anas: kunna nara, mun kasance muna gani, aw nazunnu, Nura shine nazunnu ko bi dhammin nu, Nura ko kuma nazunnu din, ma'ana duk ma'anar su ɗaya ce. To amma shi marwacin haka suke sai su kawo duka kalmomin biyu, ba su sun manta wacce ce aka karantar da su, to sai su kawo maka guda biyu duk da cewa ma'anar su ɗaya ne. Kunna nazunnu wa kunna nara aw nazunnu anna hadhihi al-ayata nazalat fihi wa fi ashbahihi. Wannan ayar ta suratul Ahzab ta sauka a cikin al'amarinsa da makamantansa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Daga cikin mutane akwai wasu, daga cikin mu'minai akwai wasu mutane wanda suka gaskata abin da suka yi wa Allah alkawari a kansa na taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba shi kariya har ya isar da wannan addini, kuma da kare shi kamar yadda suke kare kansu da 'ya'yansu. Za su ba shi kariya ta yadda irin yadda kake kare iyalanka da 'ya'yanka, ba za ka bari wani abu da ba a so ya shafe su ba. To haka suka ɗauki alkawari za su kare shi. Wani aya tana magana ne akan a wannan ahlu albai'atul Aqaba, wanda suka yi bai'atul Aqaba, suka ɗauki wannan alƙawarin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo Madina, sun yi alƙawarin za su kare shi har sai ya isar da wannan saƙon na Allah. To ta sauka akan su ne da kuma shi wannan da kuma duk ire-iren masu wannan matsayin a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi Allah alƙawarin wannan alƙawarin kuma sannan kuma suka tsaya a cikin cika shi. Fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda ya cika burinsa, ko kuma ya cika akan haka, ya cika, ya biya bukatarsa, ya cika wannan alƙawarin da yayi. Wa minhum man yantazir, daga cikin su kuma akwai wanda yake jira ya zarta ko ya aiwatar da wannan, ya cika wannan alƙawarin da yayi. Ba wa ma baddalu tabdila, ba su canja ba canja. Ila akhir al-aya, shine ne muka karanta ƙarshen aya. Muttafaqun alayh. Qawluhu la yuriyanna Allah bi dhammi al-ya'i, wa huwa bi dhammi al-ya'i wa kasri ar-ra, yuri, ay la yuzhiranna Allah dhalika lin-nas. In Allah ya nuna mun, Ya kai ni wani yaƙi da annabi zai, to Allah sai ya nuna wa mutane abin da zan yi, jarumtar da zan yi a wurin. Wa ruya bi fathiha la yarayanna Allah, wa ma'anahu zahir, yani Allah zai ga abin da zai yi. Allahu alam. Wannan hadisin dai ya nuna halaccin mutum ya yi riko da shi abu mai tsanani. Yana iya riko da al'amari mai tsanani musamman wajen jihadi, tunda Anas bin Nadar ya yi riko da shidda saboda shi kaɗai ya tinkare su, tare da cewa yana da uzuri idan bai je wani bai ma'ana bai tinkare kafirin shi kaɗai ba, in ya jira har sai ya samu yan uwa, tunda ai Allah subhanahu wataala da ya dora mana, ya dora mu'minai yaƙin wanda ba musulmai ba, an sa adadi ko adadin da za su iya fuskantar kafirai. Ya fara da adadin mutum 100 za su iya fuskantar mutum 1000, ko duk mutum ɗaya a madadin mutum 10 wanda ba musulmai ba. To daga baya kuma sai ya sauko ya ce al'ada khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum, haka ne, anna fikum da'af. Yanzu dai Allah ya muku rangwame saboda ya ga akwai masu rauni a cikin ku. In yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200, in yakun minkum, haka ne, in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu 200. Yawa, in aka samu mutum 100 a cikin ku, to za su rinjaye mutum 200. Kenan idan aka zo yaƙi tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, musulmai mutum 100, wanda ba musulmai ba sun kai 1000, don musulman sun gudu sun ƙi yaƙi, to ba su da laifi, saboda Allah ya janye wannan nauyi, saboda abu ne da abin nan ɗin ma'aunin ɗan adam ba zai yi ba. To Allah ya sauko da, amma idan ku mutum 100 ne musulmai, wanda suke ba musulmai mutum 200, to wanda duk ya gudu zai haɗu da matsala, ya yi aikata kabira min kaba'ir dhunub. Na'am, sannan kuma mutum zai iya ba da kansa, ya iya bazlu, ya yubzilu nafsahu saboda neman aljanna, tun daga shi ya san da cewa ba zai iya da su shi kadai, to amma ya san zai iya yin abin da zai iya, kuma ya tuna da alƙawarin da yawa Allah subhanahu wataala na cewa in Allah ya kai shi zai ga abin da zai yi, ko kuma zai nuna wa mutane, mutane za su ga abin da zai yi na jarumta, to kuma ya cika wannan alƙawarin. Radiyallahu anhu wa arda. Na'am.
السادس عشر، عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: لما نزلت آية الصدقة كنا نحمل على ظهورنا، فجاء رجل فتصدق بشيء كثير فقالوا: مرائي. وجاء رجل آخر فتصدق بصاع فقالوا: إن الله لغني عن صاع هذا. فنزلت: الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم. متفق عليه. وتحامل بضم النون، ونحامل بضم النون وبالحاء المهملة، أي يحمل أحدنا على ظهره بالأجرة ويتصدق بها.
Na'am. An Abi Mas'ud Uqbah ibn Amr al-Ansari radiyallahu anhu al-Badri, ko al-Badri radiyallahu anhu, daga Abu Mas'ud Uqbah ibn Amr al-Ansari al-Badri, wanda shine ana mai alkunya da ko kuma lakabi ko ana danganta shi da Badar, inda aka yi yaƙin Badar. To malamai sun kai sai saɓani akan shin ya je yaƙin Badar din ko bai je ba. Jumhurin malamai suna akan bai je yaƙin Badar din ba, amma ya zauna garin ne, shi yasa ake danganta shi da garin. Amma Imam Bukhari rahimahullah yana daga cikin masu ganin cewa ya je wannan yaƙin Badar din, kuma shi ma Hafiz Ibn Hajar ya rinjayar da wannan ra'ayin cewa ya halarci yaƙin Badar. To daga dai shi wannan bawa Allah radiyallahu anhu qala lamma nazalat, yana daga cikin ya rawaito hadisai kamar da suke cewa ya halarci al-bai'atul aqaba athaniya, al-aqaba athaniya, kuma ya rawaito hadisai 102 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana hadisan da aka iya tantancewa. Da hadisin mun san yawancin wannan ƙirga ana lissafa hadisan da suka zo ne a cikin Musnad na Baqi ibn Makhlad al-Andalusi.
To a cikin wa'an hadisan da aka a kowane sahabi akwai hadisai ya yi categorizing ɗin mutane waɗanda ashabul uluf, wanda suka rawaito hadisai fiye da 1000, ya fito ya rawaito hadisansu, wanda suka rawaito hadisai almi'un, irin daga ƙasa da 1000 ya kawo nasu, wanda suka ƙasa da 500, 500 zuwa ƙasa ya kawo nasu haka. To su irin wannan ƙirgar mafi yawa shi ake ambata, kamar masu kutubut tarajim irin su al-Mizzi, za ga sun kawo tarjama mutum, za a faɗi adadin hadisan shi da ya rawaito a kutubu sita da sauransu. To dai wannan dai kusan shi ne umda abin nan ɗin Musnad na Baqiyu ibn Makhlad al-Andalusi, wanda kuma Ibn al-Jawzi ya zo yayi wannan aiki wannan da na ambata na sassaka su gida-gida ne. Shi Ibn al-Jawzi a cikin Tanqihu Fuhumi Ahli al-Athar, ko Tanqihu Fuhumi Ahli al-Athar, a nan yayi wannan. To a dai ciki sun ce ya ruwaito hadisai 102, wanda Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi akan guda bakwai, ma'ana Bukhari ya rawaito kuma Muslim ya rawaito hadisan hadisi. Shi Bukhari kuma ya kaɗaita da ɗaya, ya rawaito hadisi ƙwaya ɗaya wanda Muslim bai rawaito ba, shi kuma Muslim ya rawaito guda bakwai wanda Muslim Bukhari bai rawaito ba. Sauran kuma su ne aka rarrabawa a sauran marwata. Ya rasu bayan rasu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da kwana da ɗan kwanaki. Ya rasu bayan rasu Ali bin Abi Talib da ɗan kwanaki. Ali bin Abi Talib kuma ya rasu shekara ta 39, ƙarshen ta, ƙarshen ta ne. Haka wasu na cewa shekara ta 40, amma shekara ta 39 bayan hijira shi ma wannan bawan Allah ya bar duniya. To ya abin nan shine ya kawo mana wannan hadisi, yake cewa lamma nazalat ayatu sadaka, yayin da ayatu sadaka ta sauka, shine innama sadaqatu lil fuqara, wannan aya ta sauka suratul Tauba. Yayin da ta sauka, kunna nuhamilu ala zuhurina, mun kasance muna yin dako a gadon bayan mu, wanda ba su da kuɗi sai mu je kasuwa mu yi dako, sai mu samu kuɗi. Kuɗin da muka samu sai mu raba biyu, rabi mu sayawa iyalin mu abinci, rabin kuma mu je mu yi sadaka shi, saboda kar mu zama mu ma ba mu yi aiki da ayar. Ku kalli irin wannan al'amarin na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su je su yi dako. To wannan ba Allah kuma yana ciki, yana zana, yana daga cikin wanda suke zuwa su yi wannan aiki don su zo su yi sadaka wa wanda bai kai su ba. Ila wani shi musulmin ne kuma yana lafiya, amma bai da ƙarfin da zai yi wannan, kuma yana buƙatar taimako. Haka ake so mutum a cikin al'ummar musulmi ya zama mutum yana da wani gudunmuwa da zai bayar. Faja'a rajulun fatasaddaqa bi shay'in kathir, sai wani mutum daga cikin sahabban Annabi ya zo ya yi sadaka da kuɗi, dukiya mai yawa. Wani shi ne Abdurrahman bin Auf, mun san mai kuɗi ne da. To da ya ɗauko kuɗi mai yawa, suna cewa dinari dirhami 6,000 ko 8, ko kuma suna cewa 12,000, ya kawo da Annabi yana neman, ana neman taimako, za a taimakawa wasu, sai ya kawo kuɗi mai wannan adadi, wannan kima. Kuɗi ne mai yawa, musamman a lissafin wancan lokaci, kuma ko yanzu ma ka lissafa za a kuɗi ne mai yawa, don ya fi ƙarfin nisabin zakka. Nisabin zakka kuma kaga ya kai miliyan da yan kai. To ko yanzu mutum ana neman taimako a masallaci ko miliyan 1 ko miliyan 2, ai kaga ya ƙoƙari ya zo ya kawo. To da ya kawo wannan, su kuma munafukai suna gefe, su ba za su bayar ba, sannan in ka kawo da yawa su soke ka, su ce ai ya ce. Sai suka alu fa qalu mura'in, suka ce ba anna ai ya ce, me yasa bai je a cikin lokacin da kowa bai sani bai je kai ya kawo annabi, sai yanzu a gaban mutane ne ka suka ce ai da kawai yake. Kaga wannan mai kuɗin bai siya ba. Waja'a rajulun akharu fatasaddaqa bi sa'in, sai shi kuma wani bawan Allah ya zo da yan dan sa'in shi, me ake ce kaman abin nan sa'i, mudunnabi guda ko mudunnabi guda shine sa'i. Muna ce mai tiya ko mu ce tiya, Ko kuma loka, amma loka ita ba ta kai rabin, kusan rabin tiya ɗin. To ya zo da wannan, ya je ya yi dakon shi ne, wasu an ce ma ya je an yi jinga da shi ne jan ruwa a rijiya ne. Ya ja ruwa a rijiya, aka biya shi, aka ba shi sa'i biyu na dabino. To sai ɗauki sa'i ɗaya kai wa iyalinsa, sa'i ɗaya kuma ya zo ya kawo sadaka. To su kuma wannan matsiyatan suna gani sai suka ce, inna Allah la ghaniyyun an sa'i hada. Me Allah zai da wannan? Da ma ya aje kayan shi. Kaga ba wanda ya tsira, wanda ya kawo da yawa an ce riya yake, wanda bai kawo da yawa ba kuma an ce ai ba a buƙatar shi. Fa nazala, sai Allah ya sauka, wannan aya ta sauka, alladhina yalmizuna al-mutawwi'ina min al-mu'minina fi as-sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Wanda suke zargi ko suke yalmizun, allamzu shine irin kana kusa da wani wannan irin kallewa ne, irin kalle ya ke ce mashi wannan zunde goye Allah kalle kalle shi wannan mai to su wanda suke yin wannan zumbewa mu'minai fi sadaqat, wajen in suka zo ba da sadaka, wal fayaskharuna min aqu wala walladhina la yajiduna illa juhdahum, kuma su ringa bata aibanta wanda ba sa da wani abin da za su ba da taimako da shi ko sadaka da shi, sai iya ƙarfinsu, iya abin da suke da shi kenan, iya abin da yake da shi a duniya kenan. Ya samu ‘yan sa'i shi biyu, bai ce ai iyalinsa suna da buƙata ba, ai shi ma yana da buƙata ba, sai ya raba biyu, ya kai rabi masallaci, rabin kuma ya amfani da shi, shi da iyalinsa. Sakhir fa yaskharuna minhum, su ringa musu isgilanci, sakhira Allah minhum, Allah zai ya rama musu wannan isgilancin da suka yi wa mu'minai, wa lahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Wa nuhamilu bi dhammi nun wa bil ha'i al muhmala, nuha ay yahmilu ahaduna ala dhahrihi bil ajr, bil ujra, ɗayan mu zai ɗauko kaya a bayansa ta hanyar dako, wa ya tasaddaqu biha, kuma yi sadaka da wannan abin da ya dako da shi. Wannan iyaka juhud kenan ko mujahada kenan, ko mutum yayi mujahada, ya iya abin da zai iya. Ta haka ake so kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya yi abin da zai iya na ganin ya ba da wani gudunmuwa a cikin al'ummar da yake zaune a cikinta. Domin duk ibadar da za ta tsallake ka har ta kai ga wani ɗan uwanka ya amfani da ita, to ita ce Allah ya fi so. Ita ce Allah ya fi so. Don haka mutum ya ta ƙiyamun laili, ya ta azumi, wannan shi ta shafa, ko shi kaɗai zai amfani da wannan. Amma in yayi wani abun da irin yayi sadaka, ko yayi wani abu, ko wani bohol misali a unguwa mutane suna amfana da ruwan, ko a masallaci ya kawo wani abun da mutane za su yi amfana da shi, ko ya gyara hanyar layinsu ko kwatan layinsu yadda ruwa zai wuce, ba zai ba ko kowa ba wanda zai cutu, da sauran dai irin wayannan ayyukan da na jinƙai, ko ya taimaka wa gajiyayyu na unguwarsu, ko a asibiti, ko a kemis ɗin unguwarsu, ya je ya aje wani amount na kuɗi, ya ce ya amince duk da matsalar ga irin yadda muke zaune da kana ya aje kuɗin shi ko mai kemis ɗin ya je ya cinye, in ba ikon Allah, in ba an samu mutumin arziki ba. To dai ana wannan dai in aka jarraba gaskiyar mutum ana iya wannan, wanda suke Allah ya hore mutum sai ya aje wani amount na kuɗi, kana 10,000, 20,000, cewa idan duk wanda ya zo wurin yana ne buƙatar magani na 2,000 misali, sai ka sa wani iyaka cewa duk maganin da bai wuce da 2,000 ba kawai in baya da kuɗin a bashi, sai a cire cikin wannan kuɗin da na aji. Irin wannan dai taimakon, ko mutum ya je asibitin da kanshi, ga sunan bila adadin marasa lafiya wanda kuma suna buƙatar taimakon. Wani kila maganin shi ma bai ma kai 10,000 ba yake buƙata, ko bil ɗin shi gaba ki bai kai 10,000 ba, amma kuma zai kasa bacci saboda bai san inda zai nemi wannan 10,000 ba. To in wanda Allah ya hore wai zai fitar da shi daga wannan kuncin, za ka yi mamakin kai ma fatahin da Allah zai mata ɓangaren da kake buƙatar taimako na Allah subhanahu wataala. Sannan kuma Allah ya ma alƙawarin kai ma lahira sai ya fitar da kai daga cikin kunci, wanda kuma wannan kuncin kowa sai ya shige shi, kowa bi hasabi. In ma kayi abin arziki to sai ka yi shi ka ji haushin ina ma baka, ina ma da ka ƙara akan bin Allah da kai da ayyukan da'a da kai a duniya.
Saboda in ka ga ladar da aka baiwa waɗanda suke gabanka a aikin, to kai ma sai ka ji damuwa, baka so haka ba, ina ba da ka ƙara. To don haka a wannan lokacin to kai kuma sai Allah subhanahu wataala ya fitar da kai daga wannan damuwar da wannan kunci. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi na da tsawo kuma na Awal. Bari mu karanta don mu gama bani. Bari kawai in karanta shi ko? Yawa. An Sa'id ibn Abd al-Aziz an Rabi'a ibn Yazid an Abi Idris al-Khawlani rahimahullah. Daga waɗannan bayan Allah suka ruwa Sa'id da Rabi'a suka ruwaito daga Abu Idris al-Khawlani, wanda sunan shi Aidullah bin Abdullah ko Aidullah bin Abdullah Ash-Shami. An ce an haife shi ne a shekara ta shekarar sanata Amul Fath, lokacin shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Amul Fath, a Fatu Makka, a lokacin aka haife shi. To don haka shi bai samu, ba sahabi ba ne, amma ya zauna da sahabbai, ya yi ruwaya daga sahabbai da yawa, kuma bai samu damar hijira ya je Madina su haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam. Da Abu Muslim al-Khawlani duka ba su abin nan ba, duka abin nan ne. Ana buga misali da su a cikin muhaddaramun, wanda sun halarci sun ne wannan jahiliya ko da Islam. Ana suna raye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kuma ba su iya haɗuwa da shi ba. Sai daga baya suka karɓi ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ta hanyar sahabbansa. Wasu suna hanya ne zuwa Madina su je su haɗu da shi, sai Allah ya cika su ba su samu wannan sharaf na suhba. To ya rawaito an Abi Dharr Jundub, Jundub da dammul addal ko kuma Jundab, wannan shi ya fi fasaha suke cewa. An Abi Dharr Jundab ibn Junada radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi ma yarwihi anillahi tabaraka wa ta'ala, cikin hadisan da yake ruwaitowa daga Allah kai tsaye mai girma da ɗaukaka. Mana hadisi ne kudusi ko al-hadisul ilahi, annahu qala, cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ibadi, kenan duk da kalmomin na Allah ne ko haka Annabi ya ruwaito shi yadda Allah ya karantar da shi, ya sanar da shi wannan. To amma Qur'ani ne ba Qur'ani ba ne, saboda mun bambancin da muka sani tsakanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hadis a hadisul qudusiyya da Qur'ani, cewa shi wancan sun haɗu a cewa maganar Allah ne ko Al-Qur'ani kalamun lahi, amma wannan kuma shi ma kalamun lahi ne. To amma wancan kalamun lahi al-mu'jiz, wancan mu'jiza ne, wannan kuma ba mu'jiza ba ne. Wanda ya larabci zai iya kawo irin wannan lafazin, amma Qur'ani mutum ba zai iya ba. Sannan Qur'ani muta'abbadun bi tilawatihi, wannan kuma la yuta'abbadu Allahu bi tilawatihi. Ba a bauta wa Allah da karatun shi, ma'ana ba za ka kabbarta sallah ka karanta sai za ka karanta wannan hadisin a matsayin karatun sallah. Da dai sauran bambance-bambancen da su da waɗannan hadisan suka bambanta da Alƙur'ani. Yake cewa ya ai annahu qal ya ibadi, ya ku bayina, bayi da baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, tsofaffi da matasa, da kowa da kowa, musulmai da wanda ba musulmai, kowa bawa ne na Allah subhanahu wataala. Yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi, ku sani na haramta wa kaina zalunci. Ma'ana na ni tanazzahtu an azlim an min an azlima ahad, na yi ataraffa'u, ma'ana na fi ƙarfin in zalunci wani, ba zan yi zalunci ba. Domin zalunci ai shine ka zalunci wani a haƙƙinsa, wanda kuma Allah subhanahu wataala ko da a ce ya ɗauki ya zai ɗauki wani abu daga cikin haƙƙin bawa, ana ma bawan nashi. Kamar yadda ka san baba idan ya ɗauki wani abu a cikin dukiyar ɗansa, ba zalunta sai ba, ba za a mai hukuncin ya saci kuɗin ɗanshi ba, saboda ai an tawa maluka da abi. To balle ma wannan shi ya halicce ka da abin da kake da shi.
Balle ma abin da kake da shi dama shi ya baka, to me yake buƙata a wurin ka balle haka shi ya zalunce ka? Sannan idan hukunci ne yayi wanda yake ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba, babu maganar zalunci a ciki. Saboda me? Saboda ai kai gwargwadon abin da kai ne aka ma, shine adalci. Shi don haka babu zalunci a cikin hukuncin Allah subhanahu wataala. Kuma zalunci a yaren Balarabe shine wadu shay'i fi ghairi mahalli, ko ka sanya abu a inda ba inda bai dace ba. Shi yasa aka kira shirka da zalunci. Saboda me? Saboda ai ka ɗauki ibada ka sanya ta wurin da bai dace ba, domin ka sanya ta wurin wanda ba shi ya halicce ka ba, wanda duk baya halitta baya bai kamata a bauta mishi ba. So don haka Allah subhanahu wataala baya buƙatar yin ya zalunci wani, don haka ya haramta wa kansa zalunci. Waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, kuma na sanya yin zalunci haramun a tsakanin kar ku kuskura ku zalunci juna. Zaluntar juna ta ɓangarorin mutuncinsu ko dukiyoyinsu ko menene nasu wanda ba haƙƙinka ba, to haramun ne ka yi abin nan ɗin ka taɓa haƙƙin wani. Don haka Allah subhanahu wataala yanda ya haramta wa kansa zalunci, duk da shi baya buƙatar ya yi shi ba, to haka kai ma ya sanya cewa kar ka kuskura ka zalunci wani. To kar ka ɗauka in kai dabara ka ci ma wani kuɗi ko kai shiga haƙƙin wani ta hanyar magana ko wani abu mai kama da haka, kai tsammanin wai ka sha saboda ka fi shi wayo. Wallahi asalin wauta ke. Ka nuna ba ka san abun nan ƙimar kanka ba, baka san haƙƙin kanka ba ko darajar kanka ba, shi yasa har ka zalunci wani, wanda a ƙarshe dai dole sai an ciro wannan haƙƙin an maida mishi. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaitu. Ya ku bayina, dukkanin kowannen ku batacce ne shi sai wanda na shirya. Kowa da kowa batacce ne sai wanda na shirya. Dalal shine mutum ya yi aiki ba akan ilimi ba, akan sani ba. Shi yasa ake sifanta wannan nasara da dalal, saboda aikin jahilci suke yi. Haka kawai sai wani ya zauna, wasu su zauna su yi mitin a coci, a ce kawai kaza za a yi, abin da ke cikin littafin an ajiye shi, shi kenan kuma sai a ci gaba da yi. In ban da haka, ta ya za a yi a zo a yi mitin a ce daga yau an ƙarara Annabi Isa Allah ne? Baya cikin littafin ba, kuma shi kenan duk duniya ta karɓa ta tafi a haka. Saboda me? Saboda ɓata. Shi yasa a Qur'ani ya sifanta su da bala, ghayril maghdubi alaihim wala dallin. Dallin musa su ne annasara, su kuma Yahuda su ne maghdubi alaihim, saboda su suna da ilimi, su kuma za su yi aiki da shi ba. Ta nan ne muka bambanta, musulmai ko muminai suka bambanta da su. In mutum ya yi aiki, ya yi ilimi, ka ya yi aiki da shi, to ya bambanta da su. Amma in mai kuskure ka kuskure kana bauta wa Allah akan jahilci, to kai kama da kana laka ko fika shabahun min an-nasara, akwai kamanceceniya tsakaninka da Kiristoci. In kuma ka sani kai aiki da ilimin, kai kuma ka yi kamanceceniya da Yahudawa, saboda su sun sani sun yi aiki da ilimi. To alhidaya ita kuma shine kai aiki bisa ga ilimi, ko kai aiki bisa ga abin da ka sani, bisa ga abin da ka sani na ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To dan haka kowanne daga cikin bayi ai yana da nau'i na jahilci, nau'i na bata, sai ta hanyar karatu ne zai fita daga wannan jahilci ko ya samu shiriya. Kuma wani lokaci ko duk yanda kai, ko kana da ilimin, to sai ka nemi taimakon Allah da shiryarsa sai ya shiryar da kai. Shi yasa ya ce fastahduni ahdikum, ku nemi shirya ta, zan shiryar da ku. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shiryar da mu kuma ya tabbatar da mu akan shirya. Shi yasa a duk kullum kake karanta a sallah ihdinas siratal mustaqim, domin shi kaɗai ne zai iya shiryar da kai. Duk wayanka ba wai hankali aiki da hankali ne za ka gano abin da zai amfane ka ko wanda zai cuce ka ba. Hankali ka kaɗai ba zai isa ba. Suna cewa menene wannan mawaƙin da yake cewa idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa awwalu ma yajni alayhi ijtihadu Idan Allah bai ma taimako ba, to mafi farkon abin da zai cutar da kai shine ƙoƙarin da za ka yi. Himma da ƙoƙari da kai matuƙa wajen ka gano abin da zai amfane ka, to a nan za ka durme. So da yawa ai za mu gan shi wannan abu a fili ne, za mu wani abu wajen neman duniyar ne zai halaka, ko wani kuma a wajen neman ilimin ma zai iya halaka. So in ba Allah ne subhanahu wataala ya haskaka wa mutum ba, ba zai iya gane hanya ba. Ba kamar yadda Mu'tazila suke cewa ba, wai in Allah ya baka hankali to shikenan baka buƙatar wani manzo. Da Allah yake cewa ya aiko da manzo, suna cewa ai ar-rasul shine al-aqal, don kowa yana da shi da za ka iya bambance abin da zai amfane ka da ba ka iya ganewa. Wallahi akwai wurare abubuwa da yawa ga su a fili kuma bata ne za ga wasu suna yi. Ba ka ganin mutane wani a farfesa ne amma yana bauta sa. Eh, inda ya kai matuƙa a abun nan in hankali ne a duniya. Wani kuma wani kawai zai je ya samu wani alade yana bauta mashi. Ba ganin in ce da duk da wayansu da hankalinsu, amma in ka je shagunan su za ga kowanne bayan ƙofar shagon shi dan gidan gunki yayi. In ya zo da safe sai ya zauna, sai ya tsaya ya mai abubuwan shi kusa su na bauta, ya aje mai kayan abinci, ya so lemu su aiwa da wane da ruwan sha, aje mai, a kunna mai kendir da ya bashi sa'a. Kuma malami ya yi karatu, wannan karatun da duniya inda da hankali ake gano daidai ko rashin daidai, ba da hankali ba ne, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mutum. To Allah ubangiji ya shirye da mu. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtu. Ya ku bayina, kowannen ku kuma yin mutum kowannen. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Kowannen ku mabukaci ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Dukkanin ku mai mutane ku sai wanda na ciyar, wanda na ga dama na ciyar. Za ga wani shi kadai bai da kowa, amma wala da ƙyar yake ci, zai iya kwana da kwanaki ma yana faɗa fama faɗi tashi ya ta samu abin da zai ci. Wani kuma yana da mata huɗu da yara kaza, amma kuma komai a wadace ake yi. Yana banda ma gidan shi yana da wasu yaran da suke mai aiki a abin nan ɗin su ma'aikatarsa ko wurin sana'arsa, amma kuma komai a cikin sauƙi ake yi. Amma ga wani shi kaɗai ya kasa ci da kanshi, saboda ba kowa ba kai ne kake ci da kanka ba, Allah ne yake buɗe dama ya haskaka ma ya kawo ma abin da za ka yi. To fastat'imuni at'imkum, ku nemi ciyarwa ta sai na ciyar da ku. Ya Allah, muna neman ka ciyar da mu. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu. Ya ku bayina, kowannen ku abun nan ne me a tsira ko yana abun nan yana da tsiraici. Kowannen ku yana da tsire, nau'i na tsiraici, sai fa wanda na tufatar. Allah ne yake ga dama ya rufa ma asiri. Kowanne yana da guntun abin nan a gindinsa. So Allah ne yake rufa asiri, sai in ka fito sai a ga kai kawai waliyi ne. Wasu har suna neman su yi tabarruki da kai saboda ba su san munin aikin ka ba. Wannan yake cewa, wannan al-Qahtani ya ce, wallahi law alimu qabiha sarirati la abas salama alayya man yalqani. Mana Allah yana gode wa Allah subhanahu wataala cewa ya rufa mai asiri, kuma haka mu ma muna gode ma Allah saboda rufa mana asiri da yayi. Yace wallahi da sun san munin aiki na, da in na fita ma ba za a mun sallama. To amma Allah sai ya rufe, ba wanda ya san wannan mummunan abun. To haka shi ma zunubi, wannan zunuban da muke yi, Allah ya rufa asiri a nan. Haka muke fata ranar alkiyama Allah ya rufa asiri, ba wanda ya sani. Shine dama gafara sai ya rufe yanda nan kana ta yi wani ba bai sani. To kai ƙoƙari ka daina kafin asirin ka ya tonu. Allah ya rufa mana asiri ya yafe mana. Illa man kasautuhu, sai fa wanda na suturta, wanda na tufatar. Fastaksuni aksikum, ku nemi tufatarwa ta in tufatar da ku. Allah ka tufata. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar. Ya ku bayina, kuna fayin kurakurai ko kuna yin zunubai dare da yini. Kuna yin zunubai dare da yini, abin nan dare da rana, ba kakkautawa. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ni ke gafarta zunubai ga baki ɗaya, ba ni da matsala. In dai buƙata na ka dawo, kar ka duk fandarewar ka ya haƙuri ka dawo akan kirana, duk abin da ka aikata zan yafi, matuƙar dai ba haƙƙin bayi a ciki ko haƙƙin dai da yake tsakaninka da Allah, wannan Allah zai yafi. Haƙƙin bayi kuma ka yi ƙoƙari ka nemi yafiya daga wurin su.
Allah su kuma yana shirye da yafi. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta in gafarta muku. Allah ya yafe mana. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadurruni. Ya ku bayina, ba za ku fa iya cutar da ni ba, balle ma ku cutar da ni. Ba ta yadda za a yi cutar da Allah subhanahu wataala. In ma kana ganin wai ka ki bauta masa, kana ta abin da ka ga dama a social media, kana da tun daga yanzu ka samu yanci ka faɗi abin da kake so, ko ki bidiyo ba wanda ma ya sani, ki aikin alfashanki, ki yaɗa wa duniya kowa ma ya gani. To wannan in kina yi don ki fusatar da Allah ne, eh tabbas Allah baya so, amma wannan fusatar da shi da kike yi, karki tsammanin ko yana cutuwa da wani abu, ke ne dai kike cutuwa, domin za ki je ki tarar da sakamakon wannan aiki. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, haka ma ba za ku iya amfani da ni ba, balle ku balle ma ku amfane ni. In ka bi hanyar Allah, to wannan falala ta Allah ce ga baki ɗaya. In ka kana bautawa Allah, kar ka yi tsammanin ko kana da wata falala, kamar kai wata febo ne ga Allah subhanahu wataala. A'a, kai dai ka gode wa Allah. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Eh, shi Allah shi ya kamata ya ma gori, ba kai ba, dan baka da abin da za ka goranta wa Allah da shi. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Ya ku bayina, da a ce na farkon ku da ƙarshen ku duk a tara, tun daga Annabi Adam har a zuwa na mutum na ƙarshe a duniya, mutanen ku da aljanun ku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, dukka suka zama mu'minai mutaqiyai masu jin tsoron Allah duka, yanda imani zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take, kowa zuciyarsa ta zama haka, ya dawo kan hanyar Allah subhanahu wataala. To ma za da zalika fi mulki shay'a, wannan ba zai kara mun komai ba. Mana in ka bi hanyar Allah, to kai ta shafa, amfaninka ne, ba abin da Allah zai amfana da shi daga cikin wannan bautar taka. Ya kawo ma shari'ar ne don ka bi ka samu tsira a gobe, so amfanin naka ne. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin, a wata riwaya minkum ko ya ku bayina, da na farkon ku da ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku sun kasance mafi munin akan mafi munin zuciya, mafi fajircin zuciya irin ta shedan. Tun daga farkon duniya har yanzu yana aikin barna, yana batar da mutane. A ce kowa zuciyar shi haka take, wai don su fusatar da Allah ko don su cutar da shi. Ma na kasa zalika min mulki shay'a, wannan ba zai rage mu mulki na da komai ba. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu qamu fi sa'idin wahid, da na farkon ku da ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun ku kakaf ku taru a waje ɗaya, a fili ɗaya, farfajiya guda ɗaya. Fasa'aluni fa'ataitu kulla insanin mas'alatu, kowa ya roƙi abin da yake buƙata, ni kuma in ba kowa abin da ya buƙata. Ka roƙi abin da kake so, ko ya fi girman duniya, ko ya kai girman duniya so miliyan, kowa ya roƙi haka, kuma ni na yi alƙawari sai ba kowa abin da ya roƙa. Ma na ƙasa zalika mimma indi, wannan bayarwar da zan yi in ba wa kowa buƙatarsa a ko meye ya nema, duk abin da kake iya tunawa ka roƙa a baka. Ya ce Allah ya ce wannan ba zai rage komai ba daga cikin taskar da ke wurina, illa kama yanqusul mikhyaqu ila idza udkhila al-bahr, sai fa kamar yanda in aka saka al-mikhyat ko da ita allurar aka zira ta cikin teku aka ciro ta, ba za ta ɗan fito da danshi ba, ko zaren, mu ce zaren ne aka zira shi a cikin teku sai aka fito da shi, zai ɗan fito da danshi kai, amma kai in ka zo za ka tekun ya rabu. To in har wannan abun wannan allurar za ta rage ruwan teku, to in na ba kowa bukatarsa to zai rage abin da ke wurina, balle ma ba zai rage, baya raguwa. Da haka yake cewa ma inda kum yanfadu wa ma inda Allah baqi. Ku abin da ke gun ku ne yake kare, amma abin da ke gun Allah na taskar arziki shi wannan baya kare kuma baya raguwa. Ya ibadi innama hiya a'malu, Ya ku bayina, ku sani kawai ayyukan ku ne ba. In an zo lahira ayyukan ku ne za a yi aiki. Tunda shi ne mahallin shahid, yana da cikin mahallin shahid na wannan kawo wannan hadisin a wannan babi. Ayyukan ku ne zan lissafa muku. To in ka san ayyukan da kai ne za a lissafa ma a lahira, ai ya kamata kai yi iya abin da za ka yi, kaga ka yi aikin alheri mai yawa, saboda in ka je can a lissafa ka tsira. Uhsiha lakum, nake kididdige muku in lissafa muku isu gwargwadon su in ba ku lada. Thumma uwaffikum iyyaha, sannan in saka muku da wannan ayyukan naku. To faman wajada khairan falyahmadillah, wanda ya samu alheri a lahira so sai ya gode wa Allah. Ko a duniyar ma in ka samu alheri, ka samu abin da kake buƙata na dukiya ko aiki ko lafiya ko wani matsayi, to kawai ka gode wa Allah, ba wai dan ka fi wani kyau ne ba. Wa man wajada ghayra zalika, wanda kuma ya samu sabanin haka, kishiyar wannan, ma'ana wanda ya samu sharri kenan, fala yalumanna illa nafsa, kar ya kuka da kowa sai kansa. Qala Sa'id ibn Jubair, sorry, wancan Sa'id ibn Abdul Aziz ya ce kana Abu Idrisa al-Khawlani, Abu Idrisa al-Khawlani ya kasance idza haddatha bi hadha al-hadisi, in ya karantar da almajiran shi wannan hadisin, jatha ala rukbatayhi, sai gurfana akan gwiwoyinsu, irin ka nuna ya nuna rusuna ga Allah subhanahu wataala saboda tsoro, saboda tsoron waɗannan maganganu masu ƙarfi da Allah subhanahu wataala ya yi magana da bayansa da su. Akwai razanarwa ga wanda yake zai ɗauki izina a cikinsu. Wannan hadisin rawa Muslim. Akwai dai wasu darussa da saboda lokaci ga dole za mu bar su sai sati mai zuwa da izinin Allah. Rawa Muslim wa rawaina an al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala qala laysa li ahli ash-Sham hadithun ashrafu min hadha al-hadith. Yace mutanen Sham ba su da hadisin da yafi wannan hadisin kima. Ma'ana sun rawaito hadisai da yawa, amma wanda mutum zai abin da yake kima a wurinka, ai wanda zai ƙara maka izina, ya tsoratar da kai, Allah ya sa ka ƙara himma wajen bautarsa. To shi yasa yake cewa mutanen Sham ba su da hadisin da ya kai wannan kima ko kai wannan daraja, saboda gwalagwalan koyarwa da ya kunsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana tawfiki, ya datar da mu, ya kuma gafarta mana zanubanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya tufata mu, ya rufa mana asiri, ya kuma azabta mu da arzikinsa. هذا وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.